Ƙalubale da kuma masu yin zagi ma duka muna muku marhaban a cikin wannan shiri. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu waɗanda suke taimakawa don ganin shi wannan shirin ya zo gare ku ko da yaushe, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau. Akwai kuma Alhaji Ali Mai Zinari na Gwagwalada, akwai Alhaji Yahaya Baban Yara na nan Sakkwato. Haka zalika akwai Alhaji Ali Kwastam Malam Shamsu. In mun ka je Kano mu ba mu zaɓen mutum guda ko biyu ko uku. Amma muna ƙaunar mutanen jihar Kano, muna musu fatan alkhairi yadda suke nuna mana soyayya da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ƙara zaunar da wannan jiha da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya lahiya. Haka zalika mutanen Katsina Shamsu da mutanen Kaduna, Abuja, Nasarawa, Lafiya kenan in ka zo ka ce Neja, Borno, Plateau, ko ina da ko ina duka muna musu fatan alkhairi.
Har Jos.
Sokoto, Kebbi da Zamfara.
Gida.
Gida duka mune muku fatan alkhairi da inda ba mu kama sunaye ba. Kamar yadda muka saba gaya muku cikin wannan shiri, ga mutanen da suke buƙatar memory card namu na tsoffin waƙoƙi Malam Shamsu, tun daga ɗan Anace har zuwa waye ɗan auta yanzu, Abdullahi Waziri ko Rabson?
Abdullahi Waziri na shi ba.
Eh, shi da yake shi shine shekararsa ta biyu kenan yanzu yake ciki ko?
Sosai.
Shi kuma Rabson yana ga yana cikin ta kusan biyar yanzu yana jagorantar abin nan. To da sai to Abdullahi Waziri, tun daga duk waƙoƙin gidan ɗan gulbi insha Allah in kun bincika gare mu za ku sama. Haka zalika waƙoƙi irin na sauran mawaƙan gargajiya tun daga su na Rambaɗa da wasu ma da sun ka girme shi. Mun yadda waƙa ba makaɗin dambe yana da ainihin Bawa Laudi wanda an ka ce shine makaɗin shago na farko.
Eh, tun ga wannan tun kahin ka waƙa shi kahin ta wadda da ana ce mai maci.
Eh, kahin da ana ce ma shago, wa shago waƙa yana da waƙar.
Hada dan makaho.
Eh, yana da Isa dan makaho. Ina da waƙar Janna Suru Shamsu.
Sosai.
Eh, shi wannan Janna Surun da aka faɗi wallahi yana da waƙa ce. Ka san ba
Mutum kiɗi yake amma matan shi ke amsa waƙar dambe kuma.
To kaga Muna da waƙoƙi ga masu buƙata sosai Shamsu.
Kamar kawai.
Jens Ice Cream. Allah ya ƙara ma wannan kamfani ɗaukaka.
Amin ya Allah.
Wallahi Shamsu ina jin daɗin Jens Ice Cream, ba mu ga tun talla ba ko wani abu, wannan ice cream duk inda ice cream ke kai ya kai.
Ai ta gaskiya ɗaya ce.
Kuma mutane suna ta tambaya ina ne branches, ina ne branches ɗin da za a samu su wannan, what do you call it, Jens Ice Cream. So a Shoprite, manya-manyan shagunan Shoprite da ke cikin biranenku.
Sosai tabbas.
To in kun je can za ku samu. A nan Sokoto dai mun ce ba za mu da sauran wuraren da ake saidawa to su ba da abin nan dama sai mu tallata musu hajar su Shamsu.
Tabbas tabbas, wanda kuma mutane duk ina son mutane ma suna so su fahimci cewa wannan tallar da muke cewa akan farashi ne mai sauƙi fiye da yadda yake tunani.
Kuma hukumar kula da abinci da magunguna ta ƙasa Ta tantance shi, ta ba shi lambar yabo cewa suna samar da abubuwa masu inganci.
ta tantance.
To Ubangiji Allah ya ƙara haɗa mu da dacewa.
Amin.
Wato Shamsu, wannan shiri na yau muna da wasu wurare guda biyu da za mu yada zango Shamsu.
Na'am.
Zuwa uku.
Na'am.
Amma bari mu duba ba wasu manyan sakamakon wasanni da muka samu misali masu ƙayatarwa, amma dai a garin Benue, a Benue Nation ba Benue ba, ga garin nan da Allah Ibadan, an yi dambe tsakanin Dogon Dogo da shi da Bahagon Uwan da babu kisa. Shi wannan babban result ne. Haka zalika idan muka je Eh, Bahagon Uwan da sun maimaita dambe, yau ma za su sake maimaitawa.
Babu wanda dai wannan zan.
Idan muka je Alaba, shagon na Ashibe ya dawo dambe, ya buge ba autan Alikanin Bello jiya, yau shekaran jiya, jiya ma ya buge Bahagon Silaka. Idan muka je wato a jihar Kaduna ba mu samu sakamakon wasannin su ba Shamsu.
Na'am.
Haka zalika a Sokoto dai an yi ragas tsakanin Bahagon Al'amin Sokoto da shi da ɗan tawaye.
Ai bari.
Guda ya faɗi gabas, guda ya faɗi yamma ko?
Sosai.
To sai mu tai Kano ta Dabo tumbin giwa.
Ɗaya ya haɗa yamma, ɗaya ya haɗa gabas.
Gabas, eh. Za mu je Kano ta Dabo tumbin giwa, jalla babbar Hausa mai dala da Goron Dutse, yaro ko da mi ka zo an fika, amma banda shi Alamin Sokoto duk yadda da sabon lamari ya ka zo musu. Shamsu, an daɗe ana tallata shi wannan damben da an ka yi jiya.
Na'am.
Kuma damben guda biyu ne waɗanda ko da an yi wasu jiya, ka ɗan bice ya sumar da shagonka, shagon Shamsun Gurmada.
A'a, wallahi ni kan ba shagona ne ba.
Wai mai nama.
Mai nama na san shi. Na san shi, ina ganin shi nan Sokoto.
Eh, mai nama shagon Shamsu.
A'a, wallahi ba Shamsu ba.
Ba a shagon ni gaba ne.
A'a, shagon Al'amin Sokoto mai nama. Wallahi ba shagona ba.
To ka fi ɗan bice shi ma ya dawo dambe ya kashe autan shagon niga, wato mai nama kenan. Shamsu, damben da ya fi ɗaukar hankali guda biyu su ne na waɗanda an kai Kano. Da na Sakkwaton nan shine zai zama na uku, to Allah bai nufa an kai ba.
Eh, su ne tabbas.
Shamsu,
Na'am.
dambe na farko da za mu fara magana shine dambe tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda da shi da baƙin kare na bayan dogo, wato Bahagon Mai Takwasara 'yan dambe.
Na'am.
Wanda a turmi na biyu Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda ya buge Bahagon Mai Takwasara. Wanda kahin a yi wannan dambe na baka har da cewa ka yi baka dama ka yi hasashe, nice na baka. Kace ka ba Alasan kashi 60, ka ba Bahagon Mai Takwasara kashi 40.
Sosai.
Haka dambe ya kaya? Ko kashin ya yi 60? Wanda, sorry, wanda shi Bahago ya ɗauka yana ga ya ɗauki kusan 45 ko?
A'a.
Tun da ya ɗauki agwarin farko ya ɗauki ya canye.
Gaskiya Daidai daidai yadda na faɗo haka ɗin ne. Saboda me ko shi 40 ɗin da na bashi ma.
Haka yadda kai hasashe haka
Wanda zai tabbata haka, akwai wuri ɗaya da na ga ya taɓa Alasan.
Gaskiya ne.
Sosai. To shi zai kai shi 40.
Gaskiya ne.
To amma shi Alasan yadda na faɗi shi ma, to shi sai dai ma a ƙara da haka. Saboda ni dai ina da tunani lalle Bahagon Mai Takwasara in dai damben nan zai kisa gobe a ce shi ya bige. To ban tunanin a wata turmin farko.
Wannan gaskiya ne.
Amma daman da an wuce turmi na biyu, ka san bayanin da na yi mana ce ma duba da ya dawo dambe. Ni abin na fahimta ko da jiyan kamar yadda na gaya ma Alasan zai faɗi. To lalle lalle zai yi iya ƙoƙarin shi. Dukkan wani effort na san zai sanya shi.
Gaskiya
Na ganin cewa ya bige a Bahagon Mai Takwasara, kuma wannan ni na yarda da hakan dubu bisa dubu ne. To cikin ikon Allah kuma sai gashi kaga ta zo ta kasance wanda daga cikin abubuwan da ake ce ma Alasan suna gaban shi wanda ake ganin cewa har yanzu bai kai jarumi ba a ce wane da wane da wane yana bin gabansa. To lalle lalle ya fara rage ɗaya.
Ya rage ɗaya.
Ya rage ɗaya.
Gaskiya.
Sauran kuma ma ana kan hanya.
Shamsu, mu diba kamar bayanin da ka yi kan shi Bahagon Mai Takwasara cewa ya daɗe bai yi wasa ba, nan ne Alasan yake da edge over him misali, bancin shi lokaci da Allah yana cikin lokacin da Allah ya ba shi Alasan.
Na'am.
Overall performance ɗin ko kuma ƙoƙarin da ko kuma wasan da Bahagon Mai Takwasara ya yi, za ka ce ya yi ƙoƙari ne ko kuma me za ka ce da
Ya yi ƙoƙari. Ya yi ƙoƙari. Ai yau duk wanda irin ma Bahago kamar yadda misali Alasan ke neman shi da kuma shi yadda iskan Alasan ke bugawa da yanayin kalar damben Alasan. Ai za ka jinjina ma Bahagon Mai Takwasara da har za a yi wuce turmi na farko har a shiga turmi na biyu. Gaskiya zan yaba mai tanan. Sannan kuma abin da ke magana ita gaskiya kuma still kwara ɗaya.
Ya yi yadda ya kamata.
Dukkanin yadda Bahago ke ci da wuta ko inda aka fito can baya. Ka ɗauka lokacin da yanke jin tashin shi da komi. Ai babu wanda isa ya ce Alasan bai iya shi. Babu. Iyaka dai akwai lokaci wanda zaka ce dole dole sai dai an tashi kawai.
Gaskiya ne.
Amma a iskan da ke bugawa Alasan yana gaban Bahagon Mai Takwasara ga nan da duba da yanayi na lokaci wanda idan lokacin mutum yana bugawa kuma ka ƙyale shi.
Idan
Da na yi saboda Bahagon Mai Takwasara inda aka fito su ɗan Aliyu. Autan ɗan banza.
Autan Mamman.
Autan Mamman. Ebola. Bahagon 'yan sanda. Kai ga sunan babu wanda Bahago bai bi cikin shi ya wuce ba lafiya kalau.
Babu.
Ya zo har ɓangaren su Alasan ɗin ya zo su Ramadan ga sunan dai.
Su Dogon Messi.
Su Dogon Messi. Uku ma ke yayi ma Dogon Messi yanzu.
Uku yawa Dogon Messi Sakkwato kuma da ya yi
To kaga ya buga nashi lokaci. Wanda kuma shi kuma yanzu Alasan nashi lokacin ne.
Gaskiya ne.
To gaskiya ko lokacin da Bahagon Mai Takwasara yake Bahagon Mai Takwasara, wallahi ran zai dambe da Alasan. Lalle lalle ba wanda ya sai ce ba zai rige shi ba, amma me a yanzu dai kam lokacin Alasan ne.
Bahago Mai Takwasara ya nuna jarumta kamar yadda ta ce Shamsu da ganin cewa ya ma ɗan rami kuma gashi babu training.
Sosai.
Idan Zai samu atisaye sosai ya samu training. Shamsu, me ake sa rai ga gani ga damben Bahagon Mai Takwasara da Alasan in an samu ya samu irin training ɗin da yake ya kamata a ce ya samu?
Duk training ɗin da zai samu yanzu, duk wani training ɗin da zai samu yanzu, sai dai idan dai har misali yanzu dai idan zai dambe da Alasan, sai dai kadarar dambe, amma lalle lalle Alasan na gaban shi. Ka zo a ƙarfi ta ƙasa wannan tsaba ƙarfi ɗin. Sannan kuma da lokaci, kamar yadda nake ta gaya ma kullum. Ya fi Bahago Mai Takwasara ƙarfi yanzu, ka san kowa ya san da haka, ko mutum kowa ya mutum. Sannan kuma lokaci shi daban ne.
Daban ne.
Idan mutum yana lokaci, to ka bar shi da lamarin shi. In ka ce sai ka jayayya da shi, to da Allah kake jayayya.
Wannan gaskiya ne.
Kwanan baya za a yi dambe da Sangom da Alasan. Me na zo ma ni rayuwata ta bani. Ban ma san ta hanyar da za a bi Sangom ya bige Alasan ba. To kuma da yake na yanayin lokaci yayi kuma sai ya bige shi din.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Haka zalika Ali Kanan Bello, kowa bai yi tunanin cewa Sangom zai iya mai wannan kisan ba. Kuma yanayi na lokaci ya zo ya haka. To don haka shi ma Bahago Mai Takwasara ko menene dai yanzu dai, duk training ɗin da zai yi, Alasan yana gaban shi gaskiya ga dambe.
Yaƙin mutum gaban sarkinsa. Jiya mun ga ruwan kuɗi, mun ga kara da kuma taimako da supporters ɗin jihar Kano suka yi a wani shahararren dambe da an ka buga, amma kafin nan Eh, kafin nan bari mu zo kan shi yaƙin batun mutum gaban sarkinsa wanda aka yi jiya Kano, wato tsakanin Autan Mamman Raba Gardama ɗan Sanyinna da shi da Sarki Garkuwar Cindo.
Kuma har da ruwan jini. Na'am
Shamsu, wannan dambe na jiya haka ka sa rai ya kasance ko akwai wasu canje-canje da ka gani ga dambe misali?
Babu wasu canje-canje. Saboda idan za ka iya tunawa, na ba da 48 ne ga Garkuwar Cindo. Na ba da 52 ga Autan Mamman.
Ga Autan
Damben kowa kalla wanda a bayan an gama na kalli damben nan, gaskiya a Garkuwar Cindo ya bani tausayi gaskiya.
Tausayi kamar yaya, Shamsu?
A Garkuwar Cindo duk zai dambe da Autan Mamman yanzu. Idan dai ana damben, ana damben, jiya ma ka duba yadda jini ke fita ga fuskar a Garkuwar Cindo. Kamar har Musbahu na ji yana cewa jini ne ke ta zuba ga fuskar Garkuwar Cindo.
Kusan duka commentators din sun ce haka nan, na ji Nura yana wannan magana.
Kaga yadda aka yi na last time ma. To still kuma jiya duk da ba a wahalar da Garkuwar Cindo jiya misali kamar an ka kai Bai iya bugawa ba, amma jiya ya hizar da jini.
Kamar na wancan sati ba.
Ya fi buguwa jiya. Iyaka an hi daɗe ana bugu ne ga wancan. An hi daɗewa ana bugu ne na, amma wancan shi cikin saka-saka ɗin da aka yi abin ba kyan gani.
Shamsu, idan mun ka diba abin da ya faru ga damben, Shamsu, kamar wani abu da na lura da shi. Wato kamar a watan Mamman ɗin irin damben da sun kai duk 'yan kwanakin can ya ɗan canza fatan ya koma Fatan ɗi ne na wanda ya saba yi mai na in yadda tsaye shi dahe shi ya kasa ya bar shi ya ki bari ne.
Shi ne magana ne. Ai ba zan manta ba lokacin da aka ce za a samu garkuwa dambe nan Sokoto, aka ce har da Autan Mamman.
Kakka ɗauka.
Ka zo kun zauna tattaunawa, sai kake cewa kai kana ba Auta shawara saboda an zo ne an zauna, ka faɗi na Garkuwar Cindo cewa idan ya yi kaza ya kaza Zai yi kisa.
zai yi kisa.
Da ka ɗauko na Autan Mamman, shi kuma kana bayanin cewa shi kuma in ya dawo ma damben shi nan, a'a, sai aka ce a tsaya nan ka a waɗi.
Daga nan na tuba da sharhi.
Sai ka ce Abin da ke magana ka bani kawai in yi bayani na.
Na bakura. Na bakwai.
Kai ma ka yi naka. A'a, abin magana kisa ce a to ya dawo ma damben shi, a'a, ba haka kaza. To ƙarshe dai yadda abubuwa suka kama, to lalle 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 dama kuma duk mutum ya kira ne ya fi a ƙirga abin da zaka ji suna cewa ya koma ma damben nan nashi na da kenes ya sa ya dahi. To da haka nan ne ka karo gwaro Garkuwar Cindo, shi kuma Garkuwar Cindo abin da ya fi buƙata a ɗauko a yi, amma by the moment ɗin da kana yana kusa.
Kuma ya son kana kusa yana Yadda in ya kaɗo ba shi kurin ka.
Sosai.
To in ya same ka ga makon lahiya ya kace ka ka ga yadda yawa da Alƙalin Bello Sokoto.
Na rantse da Allah sai dai ka ji ana zagayawa. Wallahi sai dai ka ji ana zagayawa.
Ka tuna ko?
Ah.
Haka ya bar shi zaune ana ɗauka ta. Ka ga yadda yawa zazu ka
Ah, ya Abin ya yi muni, na gani.
Ka ga yadda yawa dan Ali bisa buhunan sa.
Na gani. Na gani, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
To tun daga nan ni gane cewa in kuna ya kusa da kusa da shi.
Wallahi tallahi an ƙari. Ka ga yadda yawa sakwara.
Abu ne mai Eh.
Wallahi tallahi sakwara ya bani tausayi da nan.
Da wanga ne kai mai irin wannan damben shi na halaka shi ga John Cena, kuma John Cena ɗaya ya bar dambe.
To
Shi ɗaya kai tsayawa a yi kusa kusa da kusa da kusa wannan a kwashe lahiya.
Sosai. Sosai. Shi kuma Garkuwar Cindo bai son kana dukan shi kana rafa ɗin nan.
Kuma kana hita
Da kana yi, eh, shine ai zai daɗa yawa cikin ka ne. Sun yaka da ai kullun nan.
Wannan gaskiya ne.
To shi na Musa shi wannan ƙarhe ne da ƙarhe aka haɗuwa da iyawa da iyawa ce na
Wannan Hali technical bout ne wannan.
Amma Aminu, garkuwar Cindo.
Very technical.
Garkuwar Cindo namiji ne.
Ya kai namiji.
A wallahi har gobe ina bayani, Aminu, ni ban ce ba wai ina cire ma wani ba. Tun da aka fara faɗin kalma ta Gurmaɗa, wallahi ban san wanda ya halama Gurmaɗa ba irin wannan bawan Allah. Garkuwar Cindo. Kuma har yau fa babu wanda ke yaƙi ya gamsar da mutane kamar Garkuwar Cindo.
Su sun ma yarda da shi, duk supporters din sun yarda da shi.
Ko duk wanda ya san da ya yarda da shi. Yanzu ka duba wancan damben da aka yi nashi da Autan Mamman. Aka zo aka yi damben na biyu da shi da Alasan. Aka zo aka yi wannan. Duk ihu ake, kuma su supporters da ɓangaren Gurmaɗa suna farin ciki.
Da ana kaura tai suna
Duk da ga jini na zuba kana, amma shi wanda ke gehe murna yake.
Shamsu.
Wane ya ki faɗuwa.
Ubangiji Allah shi canza musu sana'a. Wai bugun ka aka yi wani na can na da.
Yana jin daɗi. Duka ake, jini na zuba.
Wai supporter ɗinka ne wai yana jin daɗi wai baka faɗi ba.
Daɗi yake ji. Baka faɗi ba.
Ya fi son sai an buge ka ka kasa tashi san la ilaha illallah dambe. Dambe Shamsu.
A'a, shi buƙatar shi ma a lokacin. Ina lokacin da aka yi turmin na farko na turmin wannan wanda Autan mu mai bigi Garkuwar Cindo ɗin. To idan da za a ce a sake dawowa a sake maimaitawa a ci gaba dukan Garkuwar Cindo bai faɗi ba. Akwai ɗan jaridar da na jerawa ɗin, kai namiji, kai namiji, na ce ina ma a ce wannan ɗan jaridar za a yi mai koda zuwa Autan Mamman zai mai koda zuwa guda ne. Mutum kaga ta ko ina jini na fita fuskar shi. Wai ka zo wai zuga ce kake kana faɗin kai namiji, kai namiji, kai namiji.
To Abin da ya ka nufi kila kai baka fahimce shi ba.
Kai da shi ɗan jarida, to da aka yi ne.
Kai namiji wanda kai ɗaya ne misali kila ke iya ɗaukar wannan abu.
Haka ɗin ne.
Ina jinjina maka da wannan jarumta da kai an kwankwace ka.
Sosai. To sai mu ji ana cewa Allah, sai mu ji yana cewa Allah Ubangiji.
Sannan shi garkuwar ma da kai ne je Ban taɓa jin yayi magana da kai ne ya ce na yi kwaɓin laka na yi ba. Wallahi sai wanga karo na ce to ya gyara ka san gaba na ni na kai shi gaban sarkin Kano.
Yanzu kai ni kace na yanzu.
Bari in ƙara magana ta ni gaba ni kai garkuwa, kai kana ji na garkuwa, ni na kai shi gaban sarkin Kano. Ya ce to ka gyara tun wada da dogon Messi ya kasai ba sai kashi ne ba.
Ya tarihi. Ba za ka shi.
Kuma maganar sarki ta yi tasiri wallahi ga garkuwar Duk ka san abin da shi Garkuwar Cindo ya yi amfani da shi cikin shawarorin da mai martaba bashi, ka dage ka gyara wasanka.
Sosai ta yi tasiri mana. Ai, akwai Yawa.
Amma in baka gyara ba zan yi ma ritaya.
Kuma ka daina cika baki da alwashi.
Kuma kaga ya gyara. To ai kaga wannan ɗabi'a ce ta 'yan dambe su ba shi kaɗai ke alwashi.
A ba irin Shi irin kawai
To ba nan Ahmad Makera to ya ce duk Najeriya ba mai iya kashi ne ba haka sai Katsina.
A gaga ne ina yi ma magana cewa wani kai wani ya ba da Allah ni ba ma ɗauka ɗan dambe ba.
Ai na gaya maka alwashi ɗabi'ar ɗan dambe ce.
A'a, kamar yadda yawa Autan Mamman alwashi in mun zo gobe sai na nuna ma yaro ne kai.
Ba ka raba shi da ita.
Wannan duk bai da matsala. Aka ce a'a ni ban ma yadda wani, ni ban ma yadda ɗan dambe ne ba.
Eh, to wannan ba daidai.
Ya ma Musa haka kuma kaga abin da kasance.
Gaskiya ne.
To bayan da ban ai kullun ya bige shi da ana yi da garkuwa ce ai kullun ma dan dambe ne. To irin wannan ne kuma ina kyautata shi sarki daga cikin abubuwan da ya gyara mai kenan. Don ban da shi babu wani abu da zaka ce maka Garkuwar Cindo gashi yana da matsala kan shi.
Gaskiya ne, kuma ya ɗauki shawarar da an ka bashi.
Ya ɗauka. Ya ɗauka.
Kuma ko yanzu in bai gyara ba ni zan taya mada masa bai gyara ba.
Kuma na jinjina ma nan dai.
Da yake ya gaya mai ina bibiyar ka.
Allah.
Ina ganin wasan ka amma ka gyara, in baka gyara ba to zan ma ritaya.
Yana kallo sosai.
To.
Haka ni dai na jinjina ma dan liti.
Eh, zan mun koma wasan sallah babba zan gaya ma mai mutuwa ce to ranka da Sarki ya gyara.
Ya gyara. Allah Ubangiji ya sa sarki ya mai wani alherin da ya isai ya zo ya gina kanshi ko babu nan bai ci da iyalin
Shansu. Amin ya rabbi. Shansu, za mu shiga wata 'yan magana kafin mu mu je ga zance na gaba.
Na'am. Wannan gaskiya.
Wannan magana ita ce cewar damben su ya zama damben gaba. Amma kuma babu wanda ka yin dambe yanzu tsakani ne da wani a samu alheri kamar su biyu yanzu.
Sosai.
Suna samun alheri iya alheri.
A sosai.
Ku da ke wasunsu da ke kira a kashe damben nan ya kam kai ka yanzu kana nan kan baka cewa gaba ta karu.
A ni karuwa nake son ta yi. Wallahi tallahi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa na yasan tulum ka so 20 ko Ban son sulhu sam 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 sam.
Kai ba ka son a yi sulhu How?
Ai mai yawan yan dan a yanzu zan tambaye ka. Damben Alasan da Bahago jiya. Tsakanin kan Allah ba na gaba ne ba.
A to bai kai wannan ba.
A'a, ina baka misali ne.
Eh, to na gaskiya Tsohuwar gaba ce ma.
Na ya ma za a yi kusan ai Ai shi dan liti da kanshi ya faɗi babu gaba irin ta Autan Mamman da garkuwa.
Da Garkuwar Tunda ko gaisa ba su.
A ina faɗa ma jiya dai damben na Alasan da shi Bahago. Kaga Alasan na da rai a damben nan.
Kafin a fara ba?
Da ana ciki.
A'a.
Ba da za a yi dariya ga wannan damben da aka shigo. To damben bai yi kyau ba. To amma za a yi in zo zan yi dambe da kai wai ina dariya kana dariya.
Gaskiya bai ba.
Muna wasa da alƙalin wasa kuma a hura a ce a ci gaba ya wasa ce, a'a kai, ba haka dambe yake ba.
A taƙaice gaskiya sun samu alheri, musamman dole mu jinjina ta musamman ga shi manajan darakta na kamfanin wato Kataforest Global Synergy, Alhaji Ibrahim Kurfi, saboda wannan gagarumin a kishi da ya nuna ma wasan gargajiya, kuma mu ta jinjina ma ɗan Liti da ya shirya mai wannan damben don taya shi murnar wato bikin 'ya'yan shi da ya auras. Haka zalika mai girma Kataforest ya ba da wato kyautan mashin sabo dal ga Autan Mamman.
Autan Mamman.
Kusan in ce ni ne kusan in ce grand ambassador insha Allah yan Allah ya ce na wannan kamfani.
Insha
Allah ya nuna min na hito da tauko tiri osis ce cikin wurin nan. Na ganta a jishansu mai kalar bulu. Ka in ce to mai gida ga wanda ya kamata in jawo nan, ka a zo wanda zai ban tahi ta girma.
Eh to To wasu kila kai za a yi so saman.
Ka in je in wa kai na Eh, ka a ko 307 ko wadda ta wuce ta. Ba a dai bani.
To ni kenan ina jinjina mai gaskiya kan wannan.
gaskiya Shamsu.
Kuma shi ɗan Liti.
Kuma kai ni addu'a Allah shi ci da ni in karɓi wannan motar.
Allah ubangiji ya ci da kai da ni gaba ɗaya.
Eh, duk duka Allah ya ci da mu.
Na jinjina ma ɗan Liti game da wannan wasa sosai.
A ina jinjina ma ɗan Liti, Shamsu.
Kuma akwai magana wadda na yi an yi amfani da ita da wannan, ni ina godiya ga ɗan Liti kuma ina jinjina ma ɗan Liti.
Gaskiya na ga canjin alƙalanci sosai.
Na ba da kai Jami'a Kano ce jami'ar dambe.
Kano ba a sa dambe hogobin wani shi to shi ba shi.
Ba a yi.
Ba nan zamu ba.
Sosai.
Yau akwai wani kwaɓin lakan mai naka da wata tsohuwar gaba da na neman fansa da za ta kuma sake faruwa yau gidan damben Mamman Bashar ɗan Liti. In ka sake latti ka kai ƙarfe 4 baka da kujera.
Ba ka da kujera. Wallahi ba ka da kujera.
Sai dai ka yi tsaye kuma ka riƙa tsawo haka kamar wani zarbi.
Kana haka kuma ma wani sometimes ma tare kama za a riƙa yi kana gani.
Shamsu, wallahi. In ya cika Kano wallahi ko wurin da ɗan jarida zai tsaya mutane a Shamsu.
Yau ba dole ba. Ka duba Musbahu je kai ka san da cewa wallahi da ƙarni ake ɗaukar hoton dan ya zama dole ne.
Suna ƙoƙari ba.
Suna ƙoƙari sosai ma ba kaɗan ba.
Yan YouTube na Kano suna ƙoƙari.
Kai.
Shamsu, in ka ga gwagwarmayar da aka sha cikin wannan, wallahi za ka yi mamaki.
Kai. Tun wanda kila ma da ɗan sauƙi sauƙi
kana aiki kana aiki ana faɗo maka ka kishin da sun ka sa Duk da da sun kasa don ɗaya mutane su samu su kalli damben nan da kyau da kyau.
kila wanda da ɗan sauƙi sauƙi mai gaba da kai da nan na kila. To wallahi ba ma
Shamsu, dambe tsakanin Bahagon Ali Kansila ɗan Bangi, ko in ce Bahagon Ali Kansila babba, kamar yadda mutane sun kasan shi, da shi da Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda.
Babba.
Duk da ɗan Liti ya yi sanarwa da garkuwa, to ba da garkuwa za a yi ba.
A yau garkuwa idan ya sake dambe ai garkuwa kashe shi kenan za a yi.
To Bahagon Ali Kansila shi na nan Kano.
Na'am.
Ya buge garkuwar Bahagon Musan Kaduna kuma ya kulle gurkilili ciki shekaran jiya.
Shekaran jiya,
To yau zai yi dambe da shi da Alasan garkuwar Bahagon 'yan sanda. Kafin kawowa yanzu dai damben yana da kisa 1-0.
Na'am.
Kuma an yi ta ɗauki ba daɗi, an yi shi a Katsina kusan watanni 3 ko 4 ko 5 da suka wuce.
Bayan shi damben festival.
An yi shi festival. Shamsu, ga wanga dambe da na jiya da na yau, wani ya fi zafi ga Alasan?
To.
Wani zai fi ba shi wahala misali ga naka sashi?
Na jiya.
Ba ka ganin Bahagon Ali Kansila yana da training ɗin ya yi shi jini a jika kuma ya saba ya wahal da ya wahal da Alasan.
Na jiya. Na jiya. Na jiya.
Missa kace?
Bahago Mai Takwasara. Jinjina wannan da yake ya zo shi. Bahago Mai Takwasara ba fasa ta zai ba. Sannan zuwan da Bahago Mai Takwasara yake in yi jinjina ɗin nan, ba duk ɗan ƙwararren ɗan dambe ke ya tsayar da shi ba, wanda ko jiya ɗin ai kai ka gani.
Na gani ya ya tattaɓa Alasan sosai.
To Bahagon Alkansila idan har tafiya zai yi ma Alasan, akwai bambanci tsakaninsu. Saboda wahalar da Bahagon Mai Takwasara, duba da yana da tsayi, ke ba Alasan. Bahagon Alkansila bai ke tsayin Bahagon Mai Takwasara ba.
Wannan gaskiya ne.
Ba za ta kai mai da matsala haka ba. Sannan daman dukkanin wanda wasa ta farko da aka yi, kaga yadda dai Alasan ya fita da kirkan nan Katsina. Wanda da aka dawo aka ci gaba da wasar babu kisa.
Haka.
Aka je Maraba, baka cewa ga wani laihi na Bahagon Alkansila.
Babu. Duk a yadda aka wasa ya yi.
Kaga kamar Bahagon Alkansila babba ɗin nan, Bahagon Tabara, wa'annan ba su damben da ke ba Alasan matsala. Ba wai za suna dambe ne da one techniques ba. Bahagon Alkansila babba abin da kawai ya iya kwana ɗaya ne, ya jinjina hannu ya sako.
Kuma in ya samu ana yana kisa.
A ba dole ba. Ba dole ba wannan zaki.
Gaskiya ne. Musa Shi na nan ta yau.
Bahagon Tabara. Bahagon Tabara.
Na'am.
Haka zalika shi ma haka yake.
Ta.
Ya jinjina ne ya sako ma.
Ya sako shi kaɗe ka.
Duba da shi kuma Alasan cin duka ke gare shi. Wanda ko can abin nan din da aka je ko can ba Maraba da aka yi wancan damben. Still. Sannan wanda aka yi Katsina ɗin nan na ƙarshe ma kuma still ka je ka kalli damben ka duba ka gani gaba ɗaya duk damben da suka yi ɗin nan wake da rinjaye.
Eh, Alasa yana ɗan wannan Katsina kamar ko shi kamar kaga Bahagon Ali Kansila ya dawo daga gida ne, shi ma gaskiya ya daɗe babu training. Ka gane ko? Sannan ya dawo sun kai wannan wasa, amma yanzu he is fully fit.
Kuma yana shi ma damben zai kyau saboda shi ma Bahagon Ali Kansila misali. Wannan fansa tana ga rayuwar shi tun Tuntuni ya buƙatu, ya buƙatu, ya buƙatu.
Tana yana son shi ɗauki wannan wasa. Kuma ga dama ya samu.
To ga ta nan dama Allah Ubangiji ya kawo mai.
Hasashe za ka yi mu rufe shi tabar mashirin nan shansu.
To hasashen shine a zan ba Alasan 55. Zan ba Bahagon Ali Kansila 45.
To shi ya hasashen ka.
Sosai.
To kuma kila ko da za ku kalli wannan wasa an gama dambe Maraba, tunda ba su riga sun kai sanarwa kowa da wa za a yi ba. Amma ga dukkan alamu tana nuna cewa za a yi dambe da Sangom da Lawalin Ali Kanan Bello ko da Bahagon Ali Kawoji. Kuma tana yiwa a yi dambe da Sangom da Ali Kanan Bello yau a Marabayyan ya ba mu san ba su riga sun ka gaya mana ba su, saboda haka ba za mu faɗi shansu abin da ba mu da tabbaci kai ne ba.
Kare Allah Ubangiji ya ba mai rabo sa'a.
Akwai Lawali yana can, kuma a Sangom yana can, Ali yana can, Bahagon Ali Kawoji yana can.
Wannan gaskiya ne.
Eh, kuma da haka za mu dakata, gobe za mu shiga kan maganar.
Wai ka san wani abu da ban mamaki? Gaba ɗaya duk wayannan da ake magana gaba ɗaya cikin su babu da mai guda.
Babu ba.
Wayanda za su yi dambe yau.
Duk ba hagwai ne. To shan su kasa haka abubuwan suke fa, wani lokaci abubuwa sukan zo da canje-canje haka nan. Shamsu, mun gode da ka ba mu dama kamar ka tattauna da kai cikin wannan shirin namu na sharhin dambe.
Masha Allah.
Eh, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yahaya Baban Yara da kuma kamfanin Jans Ice Cream da suke da ingantacce kuma nagartaccen ice cream.
Ice cream.
Ni Alamin Sakkwato nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a assalamu.